Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 71.
Sun idar da sallah ba da daɗewa ba sun koma suna kallo a tare, sai gashi an ƙwanƙwasa ƙofar. Da Raina ta riga ta san waye, da sauri ta mayar da hijabinta ta miƙe ta nufi hanyar ƙofar za ta buɗe. Waye? Safina ta tambaya gudun kada mijinta ne ya dawo. Ina ga abinci aka kawo min. Ta amsa tana murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe shi. Cikin sa'a kuwa Sahil ne riƙe da babban basket ɗin abinci. Yau kai aka ɗago, yayi Sahil, bismillah. Raina ta ɗaga murya yadda Safina za ta jiyo su. Ai kuwa tsugul ta miƙe za ta gudu, sai dai ya riga da ya ida shigowa ciki. Sannu Fina, ya ce lokacin da suka yi ido huɗu. Nan take ta yi wuri-wuri kamar wacce aka kama ta yi wa sarki ƙarya. Murmushin ƙarfin hali ta yi tana gyara tsayuwarta, kana ta amsa da, "Sannu yayi Sahil." Nan ta dubi Raina da ke yi mata dariya ƙasa-ƙasa tana watsa mata harara. Ni bari na wuce da abincin zuwa sama. Fina, ɗan taimake ni ki bashi ruwa don Allah. Bata tsaya jin cewarta ba ta wuce ta bar sa a tsaye a gurin. Yanzu babu mama da zaki turo min ki samu damar guduwa. Please, ki zauna mu yi magana. Zaman ta yi tunda bata da ta cewa. Shi ma ya sama wa kanshi gurin zama kafin ya shiga tambayar ta yaya makaranta da kuma zafi. Saboda so yake yi ta ɗan sake da shi kafin su kai ga gagarumin abin da ya kawo shi. Zafi akwai, makaranta kuma muna hutu. Yayi kyau, Allah ya taimaka. Sai kuma laifin da na yi miki fa. Kin huce? Wane laifi ka yi min ni kuwa? Laifin cewa ina son ki mana. Kawai ta ce tana mayar da dubanta gefe. Ya ɗora da cewa, ban ce sai kin so ni ba dole Fina. Ban kuma ce sai kin rabu da Muhammad ko kuma wani saurayin ki kin kula ni ba. Kawai dama nake so ki bani. Ki bani dama ‘yar kaɗan, kuma ki daina guduna don Allah. Ni ba dodo ba ne. Ki bani dama komai ƙanƙantar ta. Idan abu ya gagara sai in haƙura in rabu da ke. Amma kin sani wulaƙanci babu kyau, kuma wannan ba halinki ba ne ba. Ta ɗan yatsa na fuska. Ba halinta ba ne, a ina ya san halinta? Amma sai ta kasa yi masa musu. Shikenan. Insha Allah. To ki yi unblocking ɗina yanzu. Ni yaushe ne blocking ɗinka? Ɗaga wayar sa ya danna mata kira sannan ya saka a sifika. Kafin ta kai ga ɗauko wayar da ta barta akan kujerar da ta tashi ɗazu ta ji har ta tsinke ba tare da kiran ya shiga ba. Kuma shi ma ya ga wayar a kunne. Kuma gidan akwai network. A kunyace ta ɗauko wayar ta yi ‘yan danne-dannenta. Sannan ta ɗago ta dube shi. Na cire. Ashe na saka ka da gaske ban sani ba. Sai ya murmusa yana ƙare mata kallo. Kin yi kyau. Ita ce kalma ta gaba da ta fito daga bakinsa. Sai ta shiga gyara mayafinta ta lulluɓe da kyau kana ta amsa da, "Na gode." A haka kamar da wasa ya dinga janta har sai da suka ɗan taɓa hira. Raina kuma sai ta mayar da kallon da take yi a falon Yasir bayan sun yi waya ya sanar da ita cewa ana yin magarba zai taso. Saboda sai da ya biya ta gidansu bayan ya fito daga ofis. Nan ya bata waya suka gaisa da Umma da kuma mai haƙuri da Auta. Bata tambaye su jikin Aisha ba, saboda bata san cewar bata da lafiya ba. Mama kuma da safe Ummi ta haɗa su sun gaisa duk da maman bata so ba. A cewar ta bata da abin da za ta ce mata. Ƙarfe 6 daidai kiran Safina na bakwai ya sake shigowa wayarta. Sai a lokacin ta ga damar komawa ta same su. Yadda Safinan za ta samu hanyar guduwa. Iya tunzura kam ta san ta gama tunzura ta. Na bar ku ku kaɗai ko? Ta ce tana ƙarasowa. Safina ji take yi kamar ta shaƙe ta. Don haka ta yi saurin miƙewa tana saɓa jakarta a kafaɗa. Zan wuce, magarba ta kusa. Na san yanzu momi za ta fara nema na. Ta faɗi saƙon Masu ne, amma idanunta suna kan Raina. Tana jifanta da mugun kallo. Kafin Raina ta kai ga buɗe baki Sahal ya ce, "Ni ma kuwa unguwar ku zani wurin wani abokina. Mu je sai na ajiye ki saboda samun abin hawa da wahala a unguwar nan." Kamar ka san kuwa dama da complaint ɗin ta zo a bakin ta ƙanina. Mun gode. Ai ba ma sai na yi muku rakiya ba, domin yayin naku yana hanya, zan shirya masa abinci ne kafin ya shigo. Ta ce tana juyawa tare da ɗaga hannu ma Safina, wadda ta ɗau alwashin ba za ta sake dawowa gidan ba. Yasir, yaya jiki? Cikin murya mai rauni Aisha ta amsa masa da sauƙi. Tana kallon kamar ya ƙara haske da murmurewa. Yana cikin kwanciyar hankali, yana can suna shan roman amarci da soyayya tare da Raina. Shi yasa ashe bai tashi zuwa duba ta ba sai bayan kwana 4. Bayan tana da tabbacin ya san akan shi ta shiga wannan halin. Allah ya ƙara sauƙi, ya ce cikin alhini. Sai kuma ya yi shiru. Buƙatar da ya kawo shi gare ta tana yi mishi nauyi ganin tana cikin halin jinya.
Amma yake neman fifita son zuciyarsa akan nata. Idan kika warware, akwai inda zaki je ki ƙare hutunki ne ko kuma anan zaki zauna? Ya mata tambayar a sigar da ya san ita za ta ɗauka domin ta ɗora a kanta, kuma amfanin ciki nasa ne. Akwai abin da kake so in yi maka? Ta yi masa kalar tambayar da ya yi tsammani daga gare ta. Kawai tafiyar da zan yi ɗinnan ne na fi so a ce tare da ke muka je, saboda kin fi ni ƙwarewa a ɓangaren negotiation ɗin mutane. Mutanen nan will need a lot convincing kafin su yarda su janye ƙudurinsu, domin ba da sauƙi muka samu suka yi investing ba da farko. Muna buƙatar bold group, Aisha, kuma muna buƙatar ki a wannan deal ɗin. Murmushi ne ya subuce mata, daɗi ya baibaye zuciyarta, sai ta ji kamar ta riga da ta warke. Don haka ta dube shi ta ce, "Mun yi magana da Muhammad, ya sanar da ni komai. Insha Allahu Monday tare da ni za a yi tafiyar. Amma me?" Ta ɗago ta dubi yanayin shi kafin ta sake sinne kai ƙasa. "Yayanmu, ka yi haƙuri ka yafe min abin da ya faru don Allah. Wallahi tun kafin in aikata nake nadama. Kuma na ji daɗi da plan B ɗin shi bai yi aiki ba." Ya kalli agogon hannun shi yana miƙewa jin an fara kiraye-kirayen sallah. Ya wuce a gurina. Yanzu yamma ta yi, ina buƙatar komawa gida. Ta yi saurin miƙewa ita ma duk da jirin da take ji. Don Allah ya Yasir. Wallahi bana tare da Bilal. Ko a karan kaina na yi alƙawarin ba zan sake yunƙurin cutar da Raina ba. Zan zauna lafiya da ita. Kuma a shirye nake in yi mata bayani in ba ta haƙuri. Amma me yasa tun farko kika yunƙurin ɗora mata laifi yadda zan ga baƙinta a lokacin da muke dab da zama ma'aurata? Kin san na sani, Raina ba ta da tunanin da za ta shirya hakan da kanta. Ɗaukar wayarta da kika tura min text ba zai ishe ni da hujjar da zan kama ta da laifi ba. But save your explanation to yourself. Komai ya riga da ya wuce, sai dai a gyara domin gaba. Allah ya baki lafiya. Nan ya juya ya bar falon yana haɗa matattakalar bene biyu domin so yake ya sauka ƙasa da wuri jin har an fara shiga sallar magarba. Sai da ya shiga gida ya yi musu sallama bayan ya dawo daga masallacin. Duk suka ba da saƙon gaisuwa a bawa Raina, sannan ya fita ya ɗauki hanyar gidan shi cikin nishaɗi da ɗokin ganin sanyin idaniyarsa. Ba ƙaramin farin ciki ya ba a yanayin da ya samu Raina, domin ta yi mishi tarba ta musamman tare da bashi kulawar da ta kamata. Nan ta gabatar masa da abinci bayan ya yi wanka ya shirya. Bayan sun gama cin abincin, ta tattara komai ta kai kicin suka zauna zaman hira. Ba su jima ba ta fara doguwar hamma, don haka ya tashe ta suka tafi suka kwanta domin yana so su je asibiti da safe. Washe gari da safe suka yi shirin asibiti zuwa therapy section ɗinta tare da Dr. Fahad. A kujerar da suka fara zama tare da Yasir ta zauna suna fuskantar juna da Dr. Fahad a maimakon ta kwanciya. Ya harɗe yatsun shi a gaban gwiwar kafar shi na dama yana sauraron ta. "So yaya kike ji bayan ganawar mu ta biyu?" Ya tambaya yana ƙarfafa kalaman shi da motsin hannun shi ta hanyar watsa yatsun nashi akan iska. "Much better, yanzu ko faɗo min yayi a rai ko kuma nayi ƙoƙarin tunawa da shi bana jin fargabar komai." Ya jinjina kai. "Yayi kyau. So yanzu kina ganin zaki iya sake bani labarin? Tun daga farkon lokacin da zaki iya tunawa har zuwa wannan ranar da kuma bayan ta? Kada ki zurfafa tunani, ki saka ma ranki kamar muna hira ne kawai. Idan kuma kika ji numfashinki ya fara hauhawa, sai ki tsaya ki shaƙi dogon numfashi ta hanci a hankali na sakan 4. Ki riƙe shi na sakan 7, kafin ki fitar da shi a hankali ta bakinki na tsawon sakan 8. Zan taya ki ƙirgawa mu yi har sai kin ji kin daidaita." Ya ƙarasa yana gyaɗa mata kai. Numfashi ta fara saukewa tana ƙurawa gilas ɗin ruwan da ya ajiye mata a saman tebul ɗin da yake tsakanin su idanu. "I think ya fara ne ina da shekaru 7 zuwa 8. Lokacin babu wanda ya sani ko Umman Zara ma. Anti da Daddy ma basu sani ba, saboda yana tsorata ni. Yana ce min idan na faɗa wa kowa zai bar sona. So ganin daman anti cewar ta fi son mama, sai yarda da shi bai yi min wahala ba. Shi wane ne? Me kika ce min sunansa ma?" Ɗago idanunta ta yi daga jikin kofin ta ɗora su akan Dr. Fahad. Babu wani yanayi akan fuskar shi bayan nutsuwar shi da ya bata 100%. Ta ɗi wani abu mai ɗaci ta furzar da numfashi, sannan murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Jamal." Miƙewa Yasir ya ganin ƙofar ta buɗe suna fitowa a hankali. Nan ya saki murmushi ganin akasin zuwansu na farko da na biyun, yau bata yi kuka ba, kuma bai ga ƙyallin hawaye a cikin idanunta ba. Nan ya jawo ta ya rungume ta yana sumbatar ta a saman kan hijabinta. Dr. Fahad ya dube shi. "Tunda akwai improvement sosai, ba sai an sake arrangement ɗinta an ɗora ta akan wani abu ba. Za mu duba yiwuwar abin da zai yi koda ta online ne. So Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Ka kai ta ta ga wurare masu kyau ta manta da damuwoyinta, shi ma zai taimaka mata sosai." "Of course, doctor, mun gode. Allah ya kiyaye hanya."
Ya ɗaga mishi hannu ya wuce ya bar Raina tana yi wa Yasir kallon rashin fahimta. Murmushin gefen baki ya ce, "What? Tafiya za mu yi. Ina? Abuja. Daga nan kuma sai inda hali ya kai mu." Bai bata damar sake yi masa wata tambayar ba, ya ja hannunta suka bar asibitin. Gidan Ummi ya wuce da ita, ta yi musu sallama tunda ta riga da ta san da zancen tafiyar. Domin ya so sai passport ɗinta ya fito ya yi mata surprise da kanshi. Nan ta sami gidan a cike kuwa, domin gaba ɗaya jikokin Ummi sun zo yi mata hutun ƙarshen mako. Ga su mama su ma suna nan. Kankace menene ya neme ta ya rasa. Bayan sun gaisa da Ummi da baba ya tafi ya barta a gidan har sai da aka yi sallar la'asar kafin ya dawo ya ɗauke ta. Ummi ta bata shawarwari da dama, sannan kuma ta haɗa mata da kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai wanda Anti Sajida ce ta aiko takanas aka kawo mata su. Nan ta bi su da addu'a da fatan Allah ya kiyaye. Nan take yaran gidan suka yi musu rakiya bayan aljihun kowannensu ya shaida zuwan Yasir gidan. Daga nan kuma suka wuce gidan Umma, su ma suka jaddada musu zancen tafiyar. Sosai Umma ta gwada jin daɗin ta ganin yadda Raina ta koma. Sai gashi ta bige da yaryala mata ƙananun kitso a kanta. A cewar ta tafiya da kuntaccen kai zai dame ta. Aiko bata san tana jin kunyar Ummi ba sai a yau. Amma babu yadda ta iya, haka ta zauna. Suna yi tana bata kalolin shawarwarin da uwa take bawa ‘yarta a koda yaushe. Bayan sallar isha'i aka taru a falo har da Abba da dadinta ana shan hira. A nan ne Abba yake faɗa wa Yasir ya kamata gobe ya je Jama'are ya yi musu godiya kafin su tafi. Raina dai ta sha mamakin yadda Aisha take wani kula ta tana sakar mata murmushi, wanda sam ta san ba haka ba ne a tsakaninsu. Sai ƙarfe 10 suka bar gidan, don haka da suka isa gaba ɗayansu a gajiye suke, ba abin da suke sai bacci. Washe gari kuma Lahadi ce, a ofis Yasir ya kusan wuni. Sai bayan sallar azahar ne ya dawo ya ci abincin da aka kawo musu, domin Ummi ta ce sai sun cike sati guda kafin Raina ta fara girki. Ya huta zuwa bayan sallar la'asar, sannan ya yi shirin zuwa Jama'are, kuma ya shaida mata cewa da sun je za su juyo. Tana idar da tata sallar sai gani kawai ta ya fita bai jira rakiyar ta ba. Ga saƙon da ya ajiye mata a waya na cewa yana sauri, su Abba suna jiran shi. Ta san idan cewa za ta bi bayan shi ba za ta same shi ba, domin tafiyar su ba ɗaya bace ba. Don haka ta juya da sauri ta hau saman bene yadda za ta iya leƙen shi. Ta ci sa'a kuwa tana leƙawa ta hango shi ya nufi wata baƙar babbar jib da yau ta fara ganin ta a gidan. Bata damu ba, a ranta kuma bata kawo cewa a gidan nasu ne su Abban suke jiran shi ba, domin suna cikin motar, kuma gilashin da ke jikin motar na waje baya iya hango na ciki. Don haka ta daddage ta kwala masa kira ya juyo. Hannu take ɗaga mishi tamkar hannun nata zai tsinke. Sai ta tuna mishi da haka take yi masa baibai a yarintarta. Nan ya saki murmushi shi ma yana ɗaga mata nasa na masu hankali. Sai ta kai hannunta bakinta ta saki kiss tare da huro masa. "Iye, yayanmu ana shan love," cewar Irfan yana dariya. Abba da Mai Haƙuri da ke zaune a gefe da gefen shi suka dungure mishi kai a tare. Mai Haƙuri ya ƙara da tambayar, "Waye koya maka manyance ne, auta?" Yana ƙoƙarin ɓoye dariyar shi, domin shi ma ba ƙaramin dariya siyasar ɗin suka bashi ba. Shi ma Abba ƙoƙarin danne tasa dariyar yake yi na soyayya ko kuma yarinta da shirme. Amma dai koma menene ya ji daɗi domin ya shaida cewa lokacin farin ciki da kwanciyar hankalin Yasir ya zo. Yana godiya ga Allah da ya nuna mishi da rai da lafiyar shi, kuma yana yi musu fatan hakan ya ɗore a ƙarƙashin rayuwarsu. Amsar kiss ɗin yayi ya manna a ƙirjin shi kafin a fakaice ya yi mata nuni da motar da ke bayansa, yana furta sunan Abba ba tare da sauti ba. Sai da ya maimaita sau uku kafin ta gane me yake nufi. Aiko sai a lokacin ta gane cewa wannan jip ɗin ta gidansu ce. Ta yi saurin durƙusawa a gurin bata ɗago ba har Yasir ya ƙarasa ya shiga gaban jip ɗin da Sahel ke zaune a mazaunin direba yana murmushi tare da rera waƙar soyayya. Ya ja suka bar gidan, sannan Raina ta iya komawa ciki a dudduƙe. Nan ta faɗa kan gadonta da fuskar ta wadda take jin bata jin za ta iya sake ɗago ta saboda kunya. Ko da suka je Jama'are ba su jima ba suka dawo. Ya kuwa same ta yadda yake fata, domin ta gyara gidan tsaf, sannan kuma ta yi kwalliya, sannan ta tarbe shi cike da kulawa. Yana dawowa suka shiga haɗa kayan da za su tafi da shi. Suna yi yana tsokanar ta akan abin da ya faru har da bata saƙon cewa Abba yana gaishe ta. Ta so ta haɗa musu da kanta amma bata san yanayin wurin da za su je ba ko kuma tsawon lokacin da za su ɗauka. Don haka ta bari ya shirya kayan da kanshi. Madaidaitan akwatuna Yasir ya ɗaukar musu, kuma ya ce kada ta damu da saka kayan gargajiya da yawa, kawai dai ta tanadi abin da za ta buƙata na wani lokaci. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja. Bata lura suna tare da Aisha da Muhammad ba har sai da suka zo sauka daga jirgin. Haka ma ɗakunan su da suka sauka a hotel ɗin duk falo ɗaya suke, sai dai a ɗan kwai tazara a tsakanin kowannensu. Sai dai ta yi mamakin hakan, domin a ranta take ayyana cewa ita ta ɗauka yawon jin daɗi za su tafi.
Da Yasir ya lura da canzawar yanayinta ne ya shiga yi mata bayani akwai aikin da za su yi mai muhimmanci ne a 'yan kwanakin nan zuwa satin gaba. Daga nan za su raba jiha da Aisha kafin ta samu hankalinta ya ɗan kwanta. Ya mutsa fuska mutumin ya yi tare da saka ƙaramin yatsan shi na hagu a cikin kunnen shi. Nan ya yi kamar ya sosa, sannan ya fito da shi ya kawo shi zuwa baki ya hure. Bakin shi ya ci gaba da motsi yana jan ɗan ƙaramin carbin da ke maƙale a hannunsa. Yana hakimci akan kujerar da ke fuskantar Aisha, amma kuma idanunsa yana akan Yasir da ta ƙare zubarta ba tare da ya tanka ko kuma ya ɗago ya kalle ta ba. Domin shi ya riga da ya yanke shawara, su ne dai basu sani ba, shi yasa har suke ɓata lokacin su zuwa biyo shi. A ina ka samo wannan ita kuma? Ta cika min kunne. Ya ce da Yasir cikin harshen Faransanci. Excuse me sir, I can't understand French. Aisha ta amshe a ɗan hasale da turancinta. Sai a lokacin ya ɗago ya yi mata kallon sama da ƙasa sau ɗaya, kana kuma ya watsar da ita. Congratulations. Shi ma ya mayar mata da turancin. A daidai lokacin wayarsa da ke ajiye akan tebur ta shiga kiran sallah, wanda yake nuna lokacin shigar sallar la'asar. Ya ɗaga yana mayar da wayar a cikin aljihunsa tare da miƙewa tsaye. I have place to be, amma zan yi tunani. Ya ce cikin mix ɗin Turanci da kuma Faransanci. Sannan ya ɗauki sandar shi wadda ta kasance ba ta dogarawar wata nakasa ba ce ba, sai dai ta cikar izza da kuma isa. Nan ya juya bodyguard ɗin shi suka buɗe mishi ƙofa, yana takawa cike da gadara ya fita. Sai da Aisha ta bari sun rufe ƙofar kirif sannan ta juyo wurin Yasir da yanayin takaici akan fuskarta. Wannan wai me ya ɗauki kansa ne? Ka gani saboda iskanci da wulaƙanci ko kallon mutane baya yi. Na rantse da Allah ya yi Yasir, ba dan kai ba ne wannan mutumin ko kallon inda yake ba zan yi ba. Duk abin da yake takama da shi kuwa ballantana in nemi wani abu a gurinsa. Kallon Aisha yake yi yana sakar mata murmushi. San bai ga abin ɓacin rai ba, domin ya sha karo da waɗanda suka fi shi izza da kuma isa. Kuma ma ya ga ƙoƙarin shi da suka biyo shi ba tare da sanin shi ba, har ya yadda ya saurare su. Yasir ya buɗe baki zai tanka kenan ƙofar ta sake buɗewa, sai gashi ya shigo. Har Yasir sai da mamaki ya kama shi, ballantana Aisha da hanjin cikinta suke kaɗawa. Idanunta suka yi zuru-zuru kamar wadda aka yi wa ƙarya. Hannunta akan bakinta take kallon shi har ya tako ya ɗauki ɗan ƙaramin carbinsa da ya manta akan tebul, sannan ya dube ta ido cikin ido. For your information, ni ma ina jin Faransanci, and ina ganin ƙarshen deal ɗin namu ya zo kenan, tunda babu abin da kike nema a gurina. Ya kashe mata murmushi kana ya juya ya bar ta kunya kamar ta tsaga ƙasa ta shige a cikinta. Shi kenan, bakinta ya jawo musu. Umri, Yasir ya kira ta yana shigowa cikin hotel ɗin da ke da ƙarancin haske. Cover shoe ɗin ƙafarsa ya cire daga bakin ƙofa sannan ya gyara masa zama ya saka indo shoe kana ya ƙarasa shigowa ciki. Yana mai haskawa da tocin ɗin wayar shi. Sai da ya samu ya mayar da hotel card ɗin da ta cire daga jikin switch ɗin wutar haske ya gauraye ko ina. Kana ya hango ta a cikin lallausan farin bargon da ke kan gadon. Ƙarfin hasken ya saka ta daɗa jawo shi tana ƙoƙarin rufe fuskarta har ya ƙaraso ya riƙe ya yaye shi. Sai ta saka hannunta tana kare idanunta tare da fitar da ƙananun gunguni. Riƙe hannunta ya yana sake kiranta. Ta samu ta zame ɗaya hannun nata daga riƙon shi ta jawo fulo da ke gefenta ta ɗaura a saman fuskarta. Riƙon gaskiya ya mata a wannan karan yana ɗago ta tare da zaunar da ita a gefen shi. Sai gashi ta buɗe idanunta tare da zuba masa su. Yana cikin baƙaƙen suit da ya fita da su ɗazu a jikinsa. Idanunsa gaba ɗaya suna gwada yanayin gajiyar da ke tattare da shi. Gashin kansa gaba ɗaya ya ci kurkuɗe. Domin ko abinci ma ita kaɗai ya yi wa odar room service ta ci ta yi waya da su Umma. Sai kuma tsakanin kallo da barci shine sai yanzu ya sake shigowa. I'm told you idan na dawo za mu fita, amma kuma kika kwanta ko dinner baki ba. Sannu da dawowa. Ta ce tana murza idanunta. Ina kallo ne barci ya ɗauke ni. Ta sake faɗa tana yin hamma a wannan karan. Sannan ta shiga laliban wayar ta wadda ta faɗa ƙasan filon da ta yi matashin kai da shi. Shi ne ya ɗauko wayar yana miƙa mata sannan ta kalli lokaci 8 har da kusan rabi. Kin yi sallar isha'i? Ya tambaya. Girgiza kai ta yi. Ta fara ƙoƙarin sauka sai ya miƙe ya yaye mata bargon ya taimaka mata ta sako daga kan gadon. Nan ya tsayar da ita akan ƙafarta. Kana ta saka takalmi sannan suka yi hanyar ban ɗakin a tare. Daga waje ya tsaya bayan ta shiga tare da jawo mata ƙofar.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.